A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallon mu, ina muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikunan mu. A ga masu neman ƙarin bayani za su tuntuɓe mu a lambar wayar da muke bayarwa kuma a lokutan da muke faɗa, ko a tura mana saƙo ta WhatsApp, za mu yi bayani insha Allah. Dangane da matsanancin ciwon ido da aka rasa gane kanshi, ko ya sa idon yana ƙaiƙayi, ko ana gani hazo-hazo ko garara-garara, ko kuma ya ta kwantsa ko kuma ya ta ja, to ga magani insha Allahu rabbi wanda za a yi amfani da shi. Wannan ba wani magani ba ne, gashi nan a gidan kowa, gashi nan a kasuwa, a ko'ina zuma. Amma muna tabbatar muku da cewa duk mutumin da zai amfani da wannan maganin, don girman Allah ya yi ƙoƙari ya bincike sosai matuƙa gaya ta inda zai samu zuma ingantacciya. Idan har baka samu ingantacciyar zuma ba kuma baka yarda daga ingancinta ba, to ka yi haƙuri har lokacin da za ka samu zuma mai inganci. Wannan ciwon ido, in aka samu zuma ruwanta mai kyau a zuba a 'yar kwalba, sai a samu ɗan miski ko wani tsinke ko wani abu ko da na roba ne, wanda za a riƙa dangwalo zuman nan ko masiyi. Kusan mu Katsinawa ne, masiyi muke ce mishi, irin ɗan abin nan da ake sa kwalli. Akwai na ƙarfe, akwai na roba. To idan za a kwanta bacci sai a ɗan dangwalo zuman nan, sai a yi tozali da shi a sa, sai a kwanta. Da safe a wanke. Aƙalla so ake kai sati 2 kana wannan, kowane irin ciwon ido ne. In dai zumar da ka yi amfani da ita mai kyau ce ba gauraye, bi iznillahi rabbi sai ciwon idon ya tafi a cikin wannan sati 2. An gwada, an gwada. Ban san iyakar gwadawar da aka yi ba. Amma ni ina ga ban taɓa ba da shi a wannan gidan ba gaskiya, amma na faɗa a baki an gwaggwada kuma an ga fa'ida. Saboda haka a gwada a jaraba. In yara ne ana sa musu, in babba ne ana sa mushi, in dattijo ne ana sa mushi. Bi iznillahi rabbi duk kowane irin ciwon ido ne, ai sati 2 kwana 13 huɗu sai an nemi ciwon idon na an rasa. Amma ƙarin bayani shine banda masu glaucoma ko kuma masu hakiya ko masu wannan, dole sai an cire. Amma in dai ciwon ido ne wannan na ada, in Allah ya da an rabu da shi. Muna fatan za ku gwada. In kun gwada a sanar da 'yan uwa su ma su gwada. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.